Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. Rahotanni suna bayyana cewa a jamhuriyar Nijar sai dai mu ce masha Allahu, don yanzu sojojin ƙasar ta Nijar suna ci gaba da kawo zaman lafiya a ƙasar ta Nijar a wasu yankuna da ake gabatar da aikin ta'addanci, a ɗaukar ƙudurin kawo ƙarshen ta'addancin da shugaban ƙasar ta Nijar Abdulrahman Tiyani ya yi. A yanzu dai sai dai mu ce ana ta san barka a wasu yankuna, don yanzu aikin ta'addancin ya ragu a ƙasar ta Nijar. Rahotanni suna bayyana cewa 'yan ƙasar Najeriya suna ci gaba da kokawa kamar yadda ake ta kashe-kashen rayuka a wasu ƙauyuka a ƙasar ta Najeriya a cikin wasu jihohi a ɓangaren arewa. A yanzu dai ta kai cewa 'yan ƙasar ta Najeriya suna fitowa gurare da dama kamar kafafen social media suna bayyana baƙin cikin su kan yadda shugaban na ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake barin 'yan ta'adda suke cin karensu babu babbaka. Amma kuma shugaban na ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fito ya bayyana wa 'yan ƙasar ta Najeriya, yana daɗa mai ba su haƙuri da su daɗa yin haƙuri, nan da wasu lokuta za su ji daɗi a ƙasar ta Najeriya. Wasu daga cikin mutane suna bayyana cewa ba maganar wannan, amma dai Allah ya sa dai hakan dai ta tabbata daga bakin shugaban na ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Ka dai mai saurare, gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, sai ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Rahotanni suna bayyana cewa a ƙasar Nijar sai dai mu ce san barka, don a yanzu shugaban na ƙasar ta Nijar Janar Abdulrahman Tiyani na ci gaba da kawo ƙarshen wa'annan 'yan ta'adda da suke takura wa wasu ƙauyuka a cikin wasu jihohi a ƙasar ta Nijar. A yanzu dai 'yan ƙasar ta Nijar suna bayyana farin cikin su kan yadda shugaban yake kawo ƙarshen wa'annan 'yan ta'adda da ɗaiɗai da ɗaiɗai. Amma a yanzu dai a wasu ƙauyukan da da ba a samun zaman lafiya a ƙasar ta Nijar, yanzu an samu, da mutanen da suka yi gudun hijira daga garuruwansu a ƙasar ta Nijar yanzu da damansu suna ta komawa. A yanzu dai kowa dai na jin daɗin yadda shugaban na ƙasar ta Nijar yake kawo zaman lafiya a yankunan. A kuma ɓarin ƙasar ta Najeriya in muka koma, mutanen ƙasar ta Najeriya suna bayyana baƙin cikinsu da yadda shugaban na ƙasar ta Najeriya yake barin 'yan ta'adda suke cin karensu babu babbaka da rashin zaman lafiya da yake yawa a wasu yankunan a ƙasar ta Najeriya a ɓangaren arewa. A yanzu dai 'yan ƙasar ta Najeriya sun fara fitowa kafafen social media da sauran wasu gurare suna bayyana baƙin cikin su kan yadda ake ƙyale 'yan ta'addan suke ta kashe mutane da dama a ƙasar ta Najeriya. A dai kwana-kwanan nan 'yan ta'addan sun kai wa wata makaranta ta jihar Jos Plateau hari, wanda ta kai cewa sun tafi da wasu ɗaliban da kuma kashe wasu mutane a jihar. A yanzu dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci a nahiyar arewa a ƙasar ta Najeriya. Kai dai ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda kake a faɗin duniya.